نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Wannan ɗan gajeren saƙo ne wanda ya biyo baya sakamakon rubutun da wani matashi daga jihar Kano ya yi a kan Ustaz Abdulrahman Isa, wanda yake ƙoƙari wajen yaɗa sunna, matashi mai ƙoƙari wajen karantarwa, wanda ake kiransa da suna Sautu Sunna. Wato wannan saƙon ya biyo baya bayan rubutu da na yi ɗazu. Wallahi na zauna sai na kasa samun nutsuwa ganin irin abubuwan da suka yi ta faruwa waɗanda suke da alaƙa da irin wannan. Ina mamakin ya da yi mutum yana harkan da'awa, yana da'awa, yana karantarwa, a ce zai wayi gari irin abin da aka yi ma wasu bai zamo masa wato ainihin izina ba, bai zame masa darasi ba. Shi abin da 'yan bid'a suke yi wa ahalus sunna shine ahalus sunna zai je yi wa ɗan uwansa. Wallahi wannan abun tashin hankali ne ba ƙarami ba. Shi yasa har na zauna na ce kai, wannan abun yana cina. Ko ƙarfe 1 dare ne ya kamata sai na yi magana akan wannan abu kafin gari ya waye. Ina son wannan saƙon ya kai wa wanda ya wannan rubutu. Wannan rubutu naka ya kamata ka sani yana ɗauke da harshe da yawa. Idan kana so ka yi gyara ne, ko kuka fito da maganan cewa duk abin da ya faru a yi ƙoƙari a fara tuntuɓa ta ƙasa. Wannan matashi da ya zo Bauchi, ya zo ya kawo ziyara, ya wuce ya je Jos, ya sake dawowa Bauchi ya karatu har a masallacin Amala Ibrahim Disina. Ya kamata ka tambayi kanka matakin farko, daga ina ya fito, daga ina ya zo, ina ne garinsu, shin garin nan nasu ‘yan bid'a suka fi yawa ko ahlus sunna? History is a lesson, malam. Amfanin ilimi aiki da shi ne, amfanin tunani hangen nesa, sanin ya kamata. Amma duka wannan baka yi ba. Wallahi ɗazu na zauna kawai tunanin abin da ya faru da Usman Buda da ya faɗo min abin da ya faru a Sokoto. Wallahi na tashi kawai firgit, na ce kai sai na yi magana akan abin nan. Sako ya kai maka, sako ya kai maka. Wannan rubutun da ka yi ya kamata ka sani cune ne. Wannan rubutun da ka yi cune ne. Wallahi ko ka sani ko baka sani ba, cune ne wannan rubutun, ba gyara ba ne. Ku kuka fito da ƙa'ida da magana na cewa idan wani abu ya faru a bibiya ta ƙasa a iya magance shi. In baka san yaron nan ba, kamar yadda kake faɗa kai baka san shi ba ko baka taɓa ganinsa ba. Ai ɗazu nake ganin abin nan ɗinku kamar hotonku ne ko program ne kuke yi da Sheikh Az-Zuhudi ɗan Zaria wanda yake zaune a nan Bauchi, daga cikin abokanku. Shi ya san shi, shi ya san shi. Me yasa baka tambaye shi ba? Ina nan ban sa mu tuntube shi. Duk da saɓani da yake tsakaninmu da ku, ka ce a kaf wayanda suke da alaka wanda ka sani a nan Bauchi, ka ce ba ka rasa wanda yake da alaka da wannan yaro da zaka iya samun nambansa ka kira shi, wannan matashin. Sai ka zo ka yi rubutu bi gaddin nazar, ba kai tunani a wani anguwa yake ba a can, ba kai tunani a cikin wasu irin mutane yake ba, ba kai tunanin me zai iya biyo baya ba. Abinda 'yan bid'a ba su zauna suka yi tunani a kansa ba, Allah ya kauda hankalinsu saboda fahimtan addini ya fara shiga jikin ahlus sunna. Kai ne da ka zauna ka yi rubutu a kai wai da sunan gyara. Wallahi wannan ba gyara ba ne, cune ne.
Ya kamata ka san wannan. Wannan cune ne. Kana cunna shi wa jahilai ne. Dalilin da yasa nace kana cunna shi wa jahilai ne, abin da ya faru da Usman Buda a abin nan a Sokoto, har aka yi sanadin rayuwar Usman Buda daga jita-jita da rashin bincike ne da irin wannan rashin hankalin. Mutum ya yi magana a fassara masa maganansa, kai baka kira shi ba ya maka bayanin me yake nufi ba a wajen nan. Sannan kai a matsayinka na Ahlus sunna mummunan tunani ya kamata ka yi. Kwanan nan ba a jima ba irin wannan mummunan tunanin aka ɗaura shi akan Professor Sani Rijiyar Lemu dangane da iyayen manzon Allah. Aka yi ca, aka hau, aka sauka, har suka haƙura suka sake magana. Ba a jima ba suka zo suka ƙara ɗaurawa akan Sheikh Abubakar Lawan Triumph. Aka hau, aka sauka, duk sanadin wannan abun. Dan Allah in kana jin tsoron Allah, wannan abun bai zame ma lesan ba? Bai zame ma lesan ba? Ka ce kana neman gyara kake nema? Ballantana menene gyaran a wajen? Cikin abin da ya faɗa, me gyaran? Cewa da yayi Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da sauran waɗannan shehunan gaba ɗayansu, dukkanin wanda ka kira shi ba zai amsa ba. Idan kana nufin da ya zo ya ce manzon Allah bai sa fasil ba, kai a matsayinka na Ahlus sunna ya kamata tunaninka ya kai maganan da ya faɗa akan manzon Allah yake nufi ko akan wancan shehunan? Kamata yayi ka yi tunani akan cewa wa'ancan shehunan yake nufi. A matsayinsa na musulmi, ta yaya za a iya faɗi wannan magana akan manzon Allah? Fi sabilillahi, fi sabilillahi. Alhalin da kai aka yi ta hawa aka yi ta sauka akan rigiman Malam Abubakar Lawan Triumph, an juya masa maganarsa. Kuma yanzu kai da ka hau social media ka juya magana na wani, abin da ya faɗa daban, abin da kai kake nufi daban. Me yasa ba za ku dinga jin tsoron Allah ba? Me yasa ba za ku dinga jin tsoron Allah ba? Duk mutumin da ya zama da ya zo wajen waɗanda kuke da saɓani da su, to ba ruwanka da me zai je ya dawo. Yawa, ba ruwanka da me zai je ya dawo. A'a, rayuwarsa ne shiga cikin hatsari, ba kes ɗinka ba ne wannan, tunda kai ka riga ka yi rubutunka ka wuce. A'a, zaka sa shi a wani yanayi, ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da wannan, tunda kai naka ya riga ya wuce ko ka yi rubutunka ka wuce. Wannan rubutun naka ka san ɓarnar da za ta haifar. Eh, so gaskiya wannan sako ne zuwa gare ka. Abubuwan da suka faru a baya ya kamata su zame mana darasi. Irin wannan abun ya faru da Dr. Idris Abdulaziz, abin da ya faɗa daban, abin da aka fassara masa daban. Amma unfortunately waɗanda suka yi masa wannan abun shi ‘yan bid'a ne. To amma abin da lil asafi shadid, abin da zai ƙara maka baƙin ciki da tashin hankali shine mene? Wai yanzu wanda zai kirkiri wannan maganan ya rubuta shi wai Ahlus sunna ne. Me zai faɗi ka ɗauka? Me zai faɗi ka ɗauka? A matsayinka na Ahlus sunna, lokacin da ka ji mutum ya faɗi magana, ya kamata ka karkata wannan maganan ka fassara masa a matsayin batancewa annabi ko kuma a matsayin wani abu makamancin haka? Wannan ɗabi'an yan bid'a ne. To gashi nan, irin abin da kake tunanin cewa ɓatanci ne wanda shi yayi, to irin wannan abun yan bid'a ne sukan zargi Ahlus sunna da shi. Kuma gashi shi abin nan Sheikh Abdul Wahab, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, ai gashi na masussuka ya zarge shi da wani abu, dan kalakato, dan da abun Qur'ani zalla, ya zarge shi da wannan abun. Ɗabi'a ce wacce ba ɗabi'an Ahlus sunna ba ne, bin diddigi. Dole inda nake kuskurenka ko kuma inda ya saba wa fahimta ta, sai na yi ƙoƙari na ɓata ka. Wallahi wannan ba ɗabi'an Ahlus sunna ba ne ba. Kuma wannan tsantsagwaryen munafurci ne, tsantsagwaryen munafurci ne. So saboda haka haka ya faru. Ka gani abin da ya faru Usman Buda da irin wannan jita-jitan, abin da kake ganin fahimtar ka ce Aka fassara masa maganansa, haka aka tafi da jininsa a banza. ‘Yan iskan gari kawai suka zo suka kashe shi. Yawa. So yanzu wata sako kake isarwa jahilan da ba su da hankali? Wani sako kake isar musu? Wani sako kake isar musu? Kai a matsayinka na mai ilimi, ka san me kake yi, kai za ka iya tantance al'amura. To jahilan cikin gari awwam fa, kuma da rubutunka kana sanar da cewa duk abin da ya faru ko kuma zai iya faruwa Allah ya sawake, kai za ka ɗauki wannan zunubin cikakke. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Idan ya zo shi wajen kare hakkin Allah da kare hakkin manzon Allah da tantance tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah, yayi kuskure anan, Allah madaukakin sarki zai yafe masa kuskurensa. Ballantana ina kuskuren yake, kai ne fa ka fassara a matsayin kuskure, kai ka fassara shi a matsayin kuskure, ka juya abin ka kawo shi a matsayin kuskure. Abin da yayi na kuskure yana nan a wajen da ya gama karatunsa, yana tashi na yi gyara a wajen, yana tashi ne gyara a wajen. Amma wancan wani mai hankali ne da sanin ya kamata da ya fassara akan cewa da annabi ake nufi? Wani mai sanin ya kamata ne ya fassara akan annabi ake nufi? Batun da yayi akan cewa ba sa ji gaba, ba sa ji, bai yi istisna'i ba, yana tashi a wajen da yi magana na ce a'a, akwai mala'iku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa su idan an yi salati wa annabi, manzo Allah ya faɗa akwai mala'iku waɗanda suke sayyahina fil ard, suna yawo suna ɗauko wannan salati suna isarwa manzon Allah da kuma salami a gare shi. Wannan mun yi wannan gyaran yana nan a wajen, an yi ya wuce. Me yasa baka saurari alkhairi ba sai sharrin da kai ka kirkire ta, ka zo ka ɗauke ta kake neman ka jefa shi a ciki? Daidai lokacin da ƙasar da take cike da marasa tsoron Allah, ƙasar da take cike da masu ƙarancin hangen nesa, ƙasar da take cike da jahilai masu ɗaukan doka a hannu. Yawa, kuma an yi a garinku ka gani, an yi a kan malaminka makusancinka ka gani, amma kake cune ma wani. Rayuwarsa ya shiga cikin hatsari ko? Tunda ya zo Dutsen Tanshi, yawa, ya mutu ko ya rayu baka da matsala da wannan, ba kes ɗinka ba ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin musiba ce wannan, wani irin bala'i ne wannan. So saboda haka ina baka shawari, ina baka shawari, yawa, ina baka shawari kai malamin maja mai dan rubutu, ka gaggauta tafiya ka je ka soke wannan rubutu naka ka cire shi. In ba haka ba, na rantse da Allah zaka buɗe wagegen kofan da wallahi rufe shi zai zame maka aiki ba ƙarami ba. Amma shawari ne, in ka ɗauka ruwanka, in baka ɗauka ba shikenan. Kuma wallahi da ikon Allah duk wani abu Allah ya kare, duk abin da ya faru wallahi mun san kai ne sanadi, kai ne musabbabi. Yawa, kai ne musabbabi. Tunda kai baka amfani da hankalinka da sanin ya kamatanka da hangen nesanka da iliminka, dukkaninsu ba su ma amfani ba. Yawa, kawai zunzurutun kungiyanci da majanci ne da yake cikin ranka shine wanda ka ɗauka. Wai fa wannan a hakan ma ɗan uwanka ne ta fuskan ƙungiya, ɗan uwanka ne a aƙida, ƙungiyarku ɗaya, aƙidarku ɗaya, yawa, amma shi kanshi ka kasa masa adalci. Yau inda wani ne wanda baya cikin ƙungiyarku ya kenan? Wayaya? Eh? Lokacin da ake magana akan kare hakkin Allah, idan an biyo magana ana magana akan bayi, Allah Maɗaukakin sarki har manzanni suna cikin bayi gaba ɗayansu. Yawa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To wannan gafara na maganan shirka kowa ya shiga ciki, ba annabawa ba mala'iku ba kowa, kowa ya shiga ciki.
Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Wala tattakhizu min dunihi awliya. Min dunihi har annabawa sun shiga ciki, dukkaninsu min dunihi ne. In ana magana akan Allah, tsantsagwaryen Allah, sanin Allah madaukakin sarki, to annabawa ma dukkaninsu sukan zo bayi ne, MB ne. Ana magana akan mutane, sai dai idan ka zo babin darajarsu, to wannan darajarsu daban, yana bambance da mutane. Amma idan ana maganan Allah, in ana maganan Allah da girman Allah da buwayarsa, to Allah Maɗaukakin sarki ba a haɗa shi tare da wani annabi. Yawa, ba a haɗa shi tare da wani annabi. Yawa. To saboda haka nasiha ce takaitacciya, nasiha ce takaitacciya da saƙo, da saƙo. Ka ji tsoron Allah, ka lura da abin da ya faru a Sokoto, ka lura da abin da ya faru a Sokoto. Yawa, history is a lesson. Yawa, history is a lesson. Ya kamata ka san wannan. Yawa, duk abin da ya faru ya kamata ya zame mana menene? Ya zame mana izina, ya zame mana karatu. Yawa, ya zame mana izina, ya zame mana karatu. Amma fa inda hankali kenan. Yawa, Ahlus sunna baya cune wa dan uwansa. Sam baya masa cune, baya masa cune, baya masa cune. Kaman wasa, kaman wasa. Kana gani Usman Buda ya rasa rayuwarsa. Yawa, kaman wasa. Saboda jahilai, jahilai suka tashi suka far masa. Yawa, kafin a ankare sun yi ajalinsa, aka zo ana waiwaiwai shikenan. Yawa, ba a jima ba kana kallo irin hagurtsumi da ruguntsumi da aka yi da jahilai suka zo su akan Malam Lawan Triumph, ba abin da ba su faɗa ba. Allah madaukakin sarki ya mayar musu da kaidin su kansu. Ba a jima ba kana kallo, ina ga ko sati bai wuce ba, jahilai suka zo suka kona masallaci a jihar ku. Wannan duk bai zame maka, ba zai zame ma izina ba, ka kalla a matsayin ya kamata ka yi tunani ba, ya kamata ka buɗe ƙofar da jahilai ba su gane shi ba. Ya kamata ka buɗe wannan ƙofar. Yawa, ba irin hargitsi da hagurtsumi da ba a yi ba akan maganan iyayen annabi dangane da wani da Dr. Sani, Professor Sani Rijiyar Lemo. Sun yi, sun yi, sun yi. Allah madaukakin sarki bai ba su sa'a ba. To, shine bari ka zo ka buɗe wannan ƙofa. In ka ce haka, za ka buɗe kofan da rufe shi zai zame ma aiki. Rufe shi zai fi ƙarfinka. Rufe shi zai fi ƙarfinka. Saboda haka, shawari na zuwa gare ka, idan sako ya kai maka, ka ji tsoron Allah. Ba dalili ba ne na cewa wai baka da namban sa, baka san yadda zaka nemo ba, baka da namban sa, wai ce kai magana kansa to. Allah ya kallafa maka ne? Eh? Duk abin da zai zamo maka zai zamo barna ne, ai ba kallafa ma shi ba. Yawa, yadda ka to idan kuma kana ganin cewa hakki ne kai magana akai, to hakki ne kuma ka fara nemo namban sa, ka masa magana tukunna. Dan wannan ba maganan wasa ba ne, kana tallar rayuwarsa ne. Tallar rayuwarsa kake yi. Yawa. Kana so ka ɗebo wata magana ka jingina shi da janibin da zai sa rayuwarsa a cikin matsala. Yawa. Wayannan abubuwan kayi so nawa kenan? Kusan so uku kana haka. Yawa. Kan maganan da aka yi na matsalan takalmi, kai ka zo ka fara juya ta, kake cewa wai tafi ka tayi wane ne wane ne wane ne wane ne, ka fara wasu munafunce munafunce a gefe. An zo an yi lokacin da dakta ya zo yi magana, kana cikin mutanen da suka zo suka yi insisting akan cewa yayi da'awan annabta. Yanzu kuma ga wannan. Yanzu ga wannan. Yawa. Yan bid'a ba su gano ba, kai bari ka ganar da su. Yawa, ka musu cunansa dan munafurci. Allah ya sawake. So saboda haka a wannan shine dan takaitaccen saƙon da dan isar. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Kai kuma Allah ya shirye ka. Idan sako ya kai maka, ka gyara. Ka gyara. In sako ya kai maka, ka gyara. Wannan rubutun naka bai da amfani.
Wallahi bai da amfani, sam bai da amfani wannan rubutun naka. Bai da amfani. Kokarin tunzura jahilai ne, ƙoƙarin tunzura zindiƙai yan bid'a ne su far masa. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya kare, Allah kuma ya tsayar haka. Saboda haka muna addu'a shi wannan matashi shi Abdurrahman, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Malam Abdurrahman, Allah ya saka ma da alkhairi. Abinda ka faɗa, mu mun san ba kana nufin cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba. Ba wanda zai fahimci wannan sai munafiki. Yawa. Inda muka ji kuskure kuma mun gyara. Inda muka ji kuskure mun gyara. Yawa. In kuma zai yi gyara akan usulubin da ka faɗa, to ga usulubin wato ainihin Ash-Sheikhul Allama Imam Ahli Sunnah wal Jama'a ya je ya gyara masa, ya gyara mishi. Akwai inda ‘yan bid'a suka zarge shi ba akan cewa yayi batanci wa Annabi. Yawa. To kaje ka gyara masa? Ka gyara masa wai? Baka gyara masa ba. To shi wannan me yasa ka zo kake so da ka gyara masa? Munafunci shine kawai. Amma idan ba haka ba, wancan lokacin ba mu ganka ba a wancan lokacin. Da ya kamata ka fito ka zo ka yi hada gyaran ne guda biyu he kai. To sai mu san ikhlasi yasa za ka yi, ba cune ba. Saboda haka kai gaggawan janye wannan rubutu naka, dan wannan rubutun naka ba alkhairi ba ne. Sharri ne, kuma zaka buɗe wagegen ƙofa. Zaka buɗe wagegen ƙofa. Yawa, al'umman mu akwai jahilai, akwai wanda ba sa fahimtar abu da wuri. Yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya karfafe ka Abdurrahman. Allah Abdurrahman, Allah ya karfafe ka. Allah ya kara maka haƙuri da jarrabawa. Kuma dama shi kalman tauhidi haka yake. Sun zo su nan Bauchi suka yi da'awan bata kariya. Yawa, daga baya dama ita haka kalman tauhidi take. In dai ka ce ka zakalkale ko kuma ka faɗe ta, yawa, to sai Allah ya jarabce ka ya gani da gaske kake ko ƙarya kake yi. Al'ummar duniya duka sun gani. A cikin su shi ma ya zo wannan kujeran ya zo ya yi magana. Kazalika Allah ya jarabce shi kuma ya samu zamiya. Bayan shi ɗan uwansa ma ya zo, shi ma ya zakalkale. Yawa, kuma Allah ya jarabce shi kuma ya samu zamiya. Wasu da yawa sun zo, mutane da yawa sun zo, amma sun kasa jure wutar saboda wasabaru alal azafihi. Karanta da tauhidi ba abun wasa ba ne ba. Allah madaukakin sarki in ka furta, to sai Allah madaukakin sarki ya jarraba kai ga da ka iya ɗauka. Yawa, sai Allah ya jarabta ka ya gani zaka iya ɗauka. Yawa, dukkaninmu sai da Allah ya jarabce mu. Sanadin haka sai da na tafi prison. Yawa, shine. To haka su ma dukkaninsu, duk waɗanda suka zo ɗin nan ɗaiɗai ne wanda Allah bai masa jarrabawa ba a cikinsu. To Allah zai jarabce ka in ka furta, sai Allah ya jarabce ka ya gani za ka iya ko ba za ka iya ba. To abin da zai sa ka samu sabati shine ka yi dan Allah, ka sa ikhlasi, ka yarda da lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Yawa, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka zauna ka doge. Yawa, kar ka kuskura ka ja da baya, kar ka kuskura ka ja da baya. Matukar ka san lallai abin da ka faɗa ba kana nufin wani abu ba ne na sharri, wallahi ka zauna akan abinka. In kuma nufinka na sharri ne, to ka fito ka zo ka gyara nufinka. Amma abin da kake kansa wanda ka riga ka san ka furta shi haka ne, tsantsagwariyan so kake ka kare Allah, wallahi tallahi ka zauna akan abinka. Yawa, ba kuma wanda ya isa maka abin da Allah bai maka ba. Amma ka san lalle Allah zai jarabce ka, lalle haka ne. In ka faɗi kalma ta tauhidi, to Allah zai jarabce ka ya gani da gaske kake yi ko neman yardan mutane kake yi, da gaske kake yi ko kuma a'a neman shuhura kake yi, da gaske kake yi ko kuma a'a zuciyarka a wanke take, Allah ne kadai a cikin zuciyarka. To sai kai haƙuri. Yawa, sai kai haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri, amma Allah ya ce masa wastamsik billadhi uhiya ilaik. Yawa, ka zauna ka doge, ka yi haƙuri. Allah madaukakin sarki duk yadda ta yi tsanani, iza shtaddat in hallat, Allah zai warware. Allah ya warware mana lafiya, Kuma ina masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara bashi sabati da dogewa akan gaskiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.